ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ko a cikin wannan shiri namu na auratayya, in ba ku manta ba, muna kawo abubuwa guda 60 da bincikenmu ya nuna mana cewa suna taimakawa wajen lalacewa aure ko mutuwarsa ko sumansa ko kuma salancewar rayuwa a cikin auren. Daga ciki mun yi bayani akan dalili na 9 da na 10, shine matsalar iyayen miji da kuma matsalar iyayen mata. Mun ce wataran iyaye sukan zama alheri, wataran sukan zama matsala, musamman kuma idan uwa da uba suna kutsa kai cikin harkar aure ba da nufin su ba da shawara ba, musamman a wannan zamani. Mun san da iyaye suna da tasiri sosai akan harkar aure wajen nema wa mace miji da wajen nema wa miji mata. Iyaye suke tsayawa su ga sun samo maka mace ta ƙwarai ya gidan manya. Hakanan kuma za mu ga namiji shi yake iyayensa ne suke tsayawa wajen nemo masa mata. Amma tunda aka zare hannun iyaye a wajen neman aure, can mutum yake tafiya akan hanya ko akan titi ko a makaranta ko a bariki ko a ina ma ya je samo matarsa. Saboda haka sai an gama daidaitawa tsakanin wanda zai aure da wacce za a aura sannan ake sanar da iyaye. Wannan ya taimaka wajen ƙara taɓarɓara rayuwar aure da ƙara lalata ta, sannan kuma da ƙara ganin iyaye a matsayin matsala. Saboda haka mutum ya je ya samo matarsa, kuma dama wata mata ma ba kunya gare ta ba, bata san darajar nata iyaye ba balle ta san darajar nasa. Wani kuma dama shi ma bai san darajar iyayensa ba balle san darajar matar. Kuma yanzu yara ba sa son a ba su shawara, suna ga kamar iyaye sun tsufa, suna uwa ta tsufa, ko ana ga ba zamanin ta ba ne ko ba ta da wayewa. Saboda haka sai ku je ku yi yadda kuka ga dama a cire hannun iyaye, amma su dinga ɗaukan uwa ita ce matsala. Har akwai masu kiran uwa virus ko corona ko COVID-19. Suna ga uwa matsala ce ta miji ko ta mata. Haka ana ganin uba matsala ne, har suna ga cewa ba za su ji daɗin rayuwa ba sai idan uwa da uba sun mutu. A ba su dama su je su cashe su yi rayuwa yadda suke so, ba mai kwaɓar su, ba mai ba su shawara, ba mai musu katsalanda. Suka ji ana cewa wannan baba ta mu ta fiye katsalanda, ta fiye shiga harkokin auren mu. To wata rana abin da ya fi mutunci ga iyaye in suka ba da shawara su zara hannunsu, su yi addu'a su zira musu hannu in dai ba wani abu ne na ɓarna suke gani ba. Saboda haka wasu kuma iyayen su ne da kansu suke mayar da kansu matsala, maimakon su ja girmansu a matsayinsu na iyaye, sawa'un ɓangaren mata ne baban miji da baban mata, ko ɓangaren maza ne baban miji da baban mata, sai kaga sun zama ƙananan mutane, suna ɗaukan ƙananan maganganu, ko suna shiga suna tarewa 'ya'yansu faɗa, ko suna shiga cikin harkokin da bai shafe su ba, ko bibiyar ya ake rayuwa, ko ma wasu ma su nuna kwaɗayin abin duniya ga 'ya'yan nasu a lokacin da suke, ko kuma su dinga bibiyar su, kuna shige musu gaba da yawa, har sai kaga uwa an tsane ta, ko kaga uba an tsane shi, sawa'un uban nan na ɓangaren miji ne ko na ɓangaren mata, sawa'un uwan nan ta ɓangaren miji ne ko ta ɓangaren mata. Saboda haka iyaye ba matsala ba ne, iyaye alheri ne, iyaye daraja ne, amma sai kun iya tuƙa 'ya'yan zamani. In ba ku iya tafi da 'ya'yan zamani ba, ku nuna musu kun fahimci zamanin ba, to za su dinga ganin ku kanku samuwarku a cikin rayuwarsu ta aure matsala ne. Kuma tabbas wasu iyayensu suke mai da kansu matsala saboda rashin iya sanin yadda za su yi mu'amala da 'ya'yan zamani. Saboda haka wannan ma yana cikin abin da zaka ji an ce uwa ta ce lalle sai ɗanta ya saki wannan matar, ko uba ya zo ya tsaya ya ce sai ɗansa ya saki wannan yarinyar, ko kuma shi ya ga cewa ba zai saka babansa a cikin harkokin aurensa ba. To wannan yana cikin abin da iyaye wataran suke zama matsala har su kai zuwa ga gurgunta rayuwar aure. Wani ma kaga ya ɗau matarsa ya gudu, baya sauraren iyayensa, wata bata sauraren iyayenta. Wani tun a wajen neman auren idan uba ya ce ga yadda za a yi, sai yarinya ta ce ita ta fidda mijinta, ko ba ta buƙatar miji, uba ya sa mata baki. Wani ma sai kaga shi ma ya ce ya riga ya fidda babansa, baya son baba ya sa masa baki. Haka kuma musamman iyaye mata da suka fi kusa, wataran suna shan wahala. Wani kuma sai kaga alhamdulillah an yi auren da goyon bayan babansa, babarta, da goyon bayan babarta, da goyon bayan babansa, da goyon bayan babanta, da shi da ita, sai kaga ana zaune lafiya, yana girmama iyayenta, tana girmama iyayensa. Kuma iyaye sun tsaya a matsayinsu na iyaye masu ba da shawara, masu gyara, masu nasiha, masu wa'azi, masu faɗakarwa, masu shiryawa, masu nuna musu yadda rayuwa take da da kuma yadda take yanzu. To wani sai kaga wannan ya zama alheri, wataran kuma sai ya zama matsala. Haka na 11 da na 12 muka ce akwai dangin miji da dangin mata. Su mataran sukan taka rawa wajen gyara aure, wataran kuma sukan taka rawa wajen taɓarɓarewarsa. Mutum musamman yana da dangi da yawa, ya ɗauko mata sai saka a cikin dangin, ko kuma ita tana da dangi mai yawa ta zo ta tare masa a gida. Wata mata sai kaga ta nuna son zuciya. Gidan mijinta ne amma ba mai zuwa daga danginta sai ‘yan uwanta, sai iyayenta, sai ‘yan garinsu, sai ƙabilarsu, su suka cika gidan. Da danginsa sun zo sai kaga ta ɓata rai, da babarsa ta zo sai ta ɓata rai, da babansa ya zo ko ‘yan uwansa sun zo, duk abin da ya shafi ɓangaren babansa gabaki ɗaya matar ba ta so ta ga sun zo gidan, sai dai ita ɓangaren ta kawai. Ta mamaye gidan, ta mamaye mai gidan. Su suka haife shi, su suka rene shi, su suka shige gaba ya karatu har ya ilimi, har ya samu kuɗi, har ya samu mulki, har ya samu sarauta, amma sai ga matarsa gaba ɗaya ba ta son danginsa su kusanto kusa da gidan, ba ta son ƴan uwansa, ba ta son iyayensa. Ta mamaye shi, daga ita sai ƴan uwanta da ƴaƴanta da danginta ne kaɗai suke cin moriyarsa. To sai kaga wannan iyayen ko ƴan uwa ko dangin ɓangaren mijin sai su ɗauki gaba da ƙiyayya su ɗorawa ɓangaren matar. Haka kuma wani sai kaga shi kuma ya auro mace, ya raba ta da ƴan uwanta, ya raba ta da danginta, ya raba ta da garinsu da ƙabilarta da yankinsu. Ya zo ya cusa ta a cikin danginta, ba ta da alaƙa da iyayenta, ya yanke ta alaƙa da iyayenta, ya yanke mata alaƙa da ƴan uwanta, ya yanke mata alaƙa da garinsu. Saboda haka ba wani wanda yake moriyar auren. Ita kanta bai ba ta dama ta saba da ƴan uwanta da danginta ba, ya hana ta zumunta, ya hana ta waya, ya hana ta komai. Saboda haka sai ka ga mace ita ma ƴan uwanta suna ƙin wannan auren, suna tur da wannan auren, domin an yi aure amma ba su ga amfanin auren ta ɓangaren su a ba su da ƴarsu su yi zumunta ba, a ba su da ƴarsu su dinga gaisawa ba. Wani sai ka ga ya ɗauki dokoki masu tsanani ya sakawa yarinya, ya hana ta alaƙa da iyayenta, ya hana ta alaƙa da ƴan uwanta da danginta, sai dai kawai da danginsa kaɗai. Saboda haka sai ka ga ita ma tana kawo ƙorafi ko ƴan uwanta suna kawo ƙorafi akan cewa wannan auren ba su ji daɗin yadda yake gudana ba. To kun ga ashe kenan iyayen miji suna iya zama alheri ga aure, suna iya zama matsala. Iyayen mata suna iya zama alheri ga aure, suna iya zama matsala. Dangin miji suna iya zama matsala ga aure, suna iya zama alheri. Haka nan kuma wato iyayen ɓangaren matar su ma. Haka waɗannan ɓangarori guda huɗu idan ba su iya tako sun riƙe matsayinsu da darajarsu ba, to ana iya ƙirga su a cikin matsaloli a cikin aure. Kamar yadda in su riƙe darajarsu sun tsaya akan kujerarsu, sun mutunta kansu, ana iya ganin suna iya taimakawa wajen warware matsala aure ba tare da na nesa ma ya san me yake faruwa ba. Sannan na 13 shine a rashin tsafta. Cikin binciken da muka yi ko kuma ƙararrakin da ake yawan kawo mana, mun fahimci cewa rashin tsafta yana cin abin da ƙazanta duka da nau'i'ukanta, sawa'un ƙazanta ce ta jiki ko ƙazanta ce ta ɗaki ko kuma ƙazanta ce ta tufafi. Waɗannan suna taimakawa wajen lalata aure. Kuma ita tsafta da ƙazanta hali ne da tun a gida yarinya take koyo su. Idan uwarta ƙazamiya ce, to lalle za ta koyi ƙazanta in ba sa'a ta ci ba. Ko kuma dama irin yaran da ake ɗaukar musu masu aiki, bata san shara ba, bata san wanke-wanke ba, bata san girki ba, ba abin da ta iya yi mata aiki. Kuma ta auri mijin da ba shi da ikon ya ɗauko mai yi mata. To sai ka ga an taimaka kwaɓa a wajen girki, ana maka kwaɓa a wajen kula da gida, kaga kullum gida ƙazanta, abin nan ta yi yawa. Da haka ƙazantar jiki, rashin tsaftace jiki, sawa'un tsafta irin ta addini ko tsafta irin ta al'ada. Abin da muke kira da tsafta ta addini shine a dinga yanke farce ka a bar shi zaƙo-zaƙo, ƙazanta tana taruwa a ciki. A dinga aske gashin gaba da na hammata ka a bari yayi cunkus, yayi baƙi, yayi muni. A dinga wato gyara gashi don wanda ya aje gashi ya girmama shi, a kuma dinga kula da wankan janaba da alwala da sauran abubuwa da musulunci ya ce a dinga tsaftacewa. Ta ɓangaren kuma abin da ya shafi tsafta ta yau da gobe, a dinga wanka. A dinga wanka, ana goge kaushi da faso, ana kula da gashi kai yayi wato abin nan ya zo ya dinga wari, ko kuma gashin kai ya ɗauki abin da ake kira ya dinga yin wato amosani, ko kuma ya dinga yin kwarkwata, ko kuma ya dinga zubewa. Rashin tsaftar jiki da rashin gyaran jiki yana cin abin da yake taimaka. Haka ta ɓangaren miji da rashin goge baki da rashin tsafta, wannan yana taimakawa wajen mutuwar aure, sawa'un tsaftar nan daga miji ne ko ka tsafta ce daga mata. Wannan da yawa sun kawo mana ƙarar matansu cewa ƙazamai ne.
Mata da yawa sun kawo mana ƙaran mazan su cewa ƙazamai ne, kuma wannan ƙazanta tun mace tana son ka, tana matsawa kusa da kai, amma tsami da wari da samami da ƙazanta sai kaga tana nisa nisa da mutum komai kirkinsa. Haka ne za ga mace ga ta da kirki, amma saboda ƙazanta da wari da rashin kula da rashin tsafta ya sa mijinta yana baya baya da ita. Saboda haka ashe kenan rashin iya tsafta, da tsawon tsafta ce ta jiki ko tsafta ce ta gida. Za ku ga guraren da ake so a tsaftace a cikin gida suna da yawa. Akwai tsaftar banɗaki. Yanzu wani ba za ka iya shiga banɗakin gidansa ba, ko ɗaki ko na cikin ɗakin sa ba ka iya kula, ba ka iya shiga ba, saboda munin banɗaki. Dama banɗaki guri ne na ƙazanta, tunda a nan ake bayan gida, a nan ake bawali, a nan ake kaza. In ko kaga shara da tsakar gida, kaga banɗaki, kaga kicin, kicin inda ake dafa abinci fa, in ka je ka tarar da yadda kicin ɗin nan yake ƙazanta, ƙwari sun tare a gidan nan iri-iri, ga ɓeraye, ɓeran dinka da ƙananan ɓeraye da kuma tsaka da jaɓa har da gafiyoyi a cikin gidan. Abin nan ka gaya muka ko wannan ɓera da abin da ya shafi kyankyaso da gizo-gizo, a gane, da ƙudaje da tsutsotsi, duk waɗannan, har ma ka ga kunami wani lokacin da macizai ma sun samu gurin da su ma suke ƙyanƙyashewa. Da duk irin waɗannan abubuwa ƙazanta ta kan ba abin da ba ta haifarwa, ta cutar da mutum a addininsa, ta cutar da shi a lafiyarsa, ta kuma lalata, ta taɓarɓarantar da rayuwar aure. Saboda haka ashe ƙazanta kun ga ta gida, ga ka ga shara an tile ta, har shara ta fara wari, kicin ba tsafta, gida tsakin gida ba tsafta, ɗaki ba tsafta, so abin nan zaure ba tsafta, ko an yi baƙo ana jin kunya, shimfiɗar da za a kwanta a kai ma ba ta da tsafta. Ba za a yi wanka ba, ba za a yi wanki ba, ba za a share gida ba, ba za a saka maganin ƙware ba, ba za a yi fumigation duk abubuwa a wanwanke, a shashare, a tsatsaftace da irin waɗannan abubuwa ba. To kun ga irin waɗannan abubuwa suna taimakawa wajen kai kanka ka ji baka son zama a gidan saboda rashin tsaftar matar gidan da rashin tsaftar tufafinta da kuma rashin tsaftar jikinta. Haka nan kai ma baka da tsafta. Dama su samari ba a san su da tsafta sosai ba sai sun yi aure. Don ka ga ɗakin su inda suke kwana abin zai baka takaici. To kaga waɗannan rashin tsafta ɗin nan da kuma rashin kauda najasa yana cikin abin da yake taɓarɓarantar da rayuwa ta aure. Kuma wannan a aikace an kawo mana ƙararraki ko mun cika mun ga mace ta zo ta ce a raba su dalle da mijinta. A bincika ko ba wani dalili, baya baki ci, yana bani ci, sha, sutura, magani duk yana ci, wallahi mugun ƙazami ne. Ko ce wannan mata ita tana da kirki, tana da kirki, akwai addini, akwai ƙiyamun laila, akwai azumin Litinin da Alhamis, amma matsalar ta ƙazamiya ce, wallahi ba ta gyaran jikinta. Kun ga ashe wannan abin dole mu sashi a cikin abubuwa da suke taɓarɓarantar da aure, kuma shine na 13 wanda a kansa za mu kwana sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.